Idanunsa suka makance a kansa. Soyayya takan shiga jikin mutum ne tamkar yadda zazzaɓi ko ciwon kai ko wani abu na lalura yake shiga jikin mutum. Kasancewar rashin sani yakan sa mutum ya faɗa cikin wannan rashin lafiya, haka ita ma soyayya take faruwa. Za a iya cewa rashin lafiyar soyayya ya fi kowane rashin lafiya ciwo da kuma muni. Saboda in mutum ya faɗa ga rashin lafiyar soyayya, matuƙar ba wanda yake so ba, babu wani magani da zai yi tasiri a jikinsa. Akasin rashin lafiyan da mutum zai faɗa, wanda kuɗi zai iya siyansa, a siya ma magani ka warke. Amma soyayya babu wani kuɗi da zai siye ta in har soyayyar ta gaskiya ce. Saboda soyayyar gaskiya takan kafu a cikin zuciyar mutum ne ta kuma yaɗa ressa ta kowane ɓangare a jikinsa. Kamar yadda jini ke yawo, haka soyayya take yawo a cikin jijiyoyin jini ta kowane ɓangare. Ba ma iya jijiyoyin jini ba, soyayya takan shiga ƙwaƙwalwar mutum ta damalmala dukkan wani lamari da ya jima yana tanadi a rayuwarsa. Ta soyayya ne kaɗai za ka iya samun mutum ya gigice ta sanadiyyanta har ya manta da wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsa. A kan soyayya ne za ka ga mutum zai iya mancewa da mahaifinsa ko mahaifiyarsa. A kan soyayya ne mutum zai iya mancewa da dukiyar da yake da ita ko kuma mulkin da yake da ita. Matuƙar wannan soyayya ta gaskiya ce. To, ta yaya ake gane soyayyar gaskiya? Baya ga haka, ta yaya ne zan gane cewan wane yana so na? Baya ga haka, ta yaya ne zan fuskanci wanda nake so da maganar soyayya? Baya ga haka, menene hurumin soyayya ga shi wanda zan nunawa? Dukkan wannan tambayoyi da amsoshinsu suna nan zuwa shiri na gaba. Ku biyo mu don jin amsoshin waɗannan tambayoyi na masoya.